To fa, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun tattauna da 'yan bindigan da suka sace mahaifiyar tasa, inda a yanzu haka kuma 'yan bindigan sun buƙaci a ba su kuɗin fansa. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoton da bayani dalla-dalla a cikin wannan tashar tamu mai albarka gami da inganci. Bayan wata doguwar hira da aka yi tsakanin mawaƙin Dauda Kahutu Rarara da 'yan bindigan, 'yan bindigan sun bayyana abin da suke so a ba su a matsayin kuɗin fansa, sannan kuma su saki mahaifiyar ta mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. Ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye na zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baku damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. 'Yan bindigan da suka ɗauki mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun buƙaci a ba su kuɗin fansa. Bayan wata waya da aka yi da su da tattaunawa, 'yan bindigar sun buƙaci suna neman kuɗin fansa kusan naira biliyan 1, inda 'yan bindigar suka kirawo kuɗin fansan a matsayin naira miliyan 900. Domin kuwa miliyan 900 ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ba wanda 'yan bindigar suka buƙaci a ba su a yanzu haka a hannun mawaƙin Dauda Kahutu Rarara. A yanzu haka dai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa a taya shi da addu'a, mutane da dage da addu'a Allah ya bayyana mahaifiyar tasa cikin sauƙi. Domin kuwa wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba ya samu mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka. Domin kuwa wasu mutanen kuma suna murna da ɗauke mahaifiyar ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Domin kuwa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara shine mawaƙin da ya tallata shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun a baya. Sannan kuma ya fito ya yi wata maganganu da ke nuna cewa an samu tsaro bayan hawan mulkin shugaban ƙasar na yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Hakan ne ya sa wasu mutanen suka fito suna nuna farin cikinsu a social media gabaki ɗaya. A yanzu haka dai 'yan bindiga suna buƙatar kuɗin fansa ne kimanin wata naira biliyan 1 da suka nemi a ba su miliyan 900. Wannan kuɗaɗe ne ba na wasa ba wanda a yanzu haka kuma 'yan bindiga sun san wannan kuɗaɗe ba za su samu ba a ɗauka a ba su. To mai sauraro, menene ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka kawo muku? Ya kamata a ce kun turo mana saƙon ku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment. Domin kuwa muna yin duba duk saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar ta Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.